Sannu a hankali alƙalin da hukumomin kiwon lafiya na jamhuriyar Nijar ke fitarwa na ayyana yankin Damagaram mai al'umma sama da miliyan 7 a matsayin sabuwar cibiyar yaduwar annobar ta corona. Ta la'akari da yadda ake samun karuwar waɗanda ke harbuwa da cutar, duk da irin matakan da aka ɗauka kamar na rufe wuraren ibada, makarantu da kuma ƙarfafa tsafta a wuraren haɗuwar jama'a da dai sauransu.
Ba zato ba ne ake yi, yanzu cutar ta zo tare da muna take. Kuma kuna ganin sakamako da ya mai ce a sahun gaba, yanzu muna mun ka ɗauki ragama. Kenan cuta akwai ta, tana nan tana ƙaruwa a cikin jiharmu. Idan muna son mu murƙushe ta, wayannan dokoki da an ka tsaida sai kowa ya yi aiki da su.
Wannan lamari ya soma saka fargaba a zukatan wasu daga cikin al'ummar yankin, a yayin da ɗaya ɓangaren wasu ke ci gaba da nuna shakku game da sahihancin cutar.
Gaskiya ina falgaba sosai sosai. Garinmu mutane ne mutanen al'ada, muna kwatsa da cikin mutane ana ta yawace yawace, sannan ɗan babet ɗin nan ma da ka gani mutane sun ƙi su sa.
Fargaba ma akwai ta, ba wata mai yawa ba ce, tunda dai ita wannan cuta akwai matakan kariya da aka gindaya, wanda kuma idan aka bi su sau da kafa mutum yana iya kare kanshi. Kawai dai mutane su san irin matakan da suka ɗauka kuma su san inda suke shiga da su suke mu'amala.
Na yarda da cuta alloba, kowa yana neman kariya, amma wannan matakan da aka ɗauka ne ban yarda da shi ba.
Matakan da aka ɗauka a kan coronavirus a ƙasashen musulmi bai yi ba, saboda mu musulmi ne. Allah da kai shi ya ce shi ne zai kare addinin shi ba mutum ba.
Waɗannan mabambantan ra'ayoyi na razana magabatan yankin, duba da yadda korona ke daɗa yaɗuwa. Lamarin da ya kai gwamnan yankin kiran wani babban taro da nufin yin hannunka mai sanda ga waɗanda ke nuna kunnen ƙashi game da annobar da ke neman samun gindin zama a yankin, tare da ɗaukar wasu sabbin matakai.
Bahaushe ya ce gani ga wani ya isa tsoron Allah. Kowa ya san cikin garin Damagaram yanzu wannan ciwo yana nan shina yawo. Yanzu abinda muka ɗauka matakai sabiyu a wajen huskar ma'aikatan ne na gwamnati, mun ce daga yanzu da su ma'aikatan da masu zuwa su yi unhwani da aikin nasu, ba mai koma matsoma ma'aikata sai da wannan takunkumi. Kuma wannan matakan da muka ɗauka za mu yi ƙoƙari ya zama a cikin kasuwanmu da banki-banki da tasha da duk inda jama'a tana gamuwa, duk wanda zai iso wannan wurin yana da wannan takunkumi. Bayan hakan ga za mu ci gaba da ba al'umma haƙuri. Haƙuri ne za su yi. Wannan abin in ya kai wani matsayi mutane za su kuka, ba musamman kai mutane inda za su yin kuka.
Baya ga waɗannan sabbin matakai, su ma wakilan al'umma na ci gaba da yin ƙoƙarinsu don kaucewa waɗanda suke wakilta wannan bala'i da ke dosar yankin. Su ma ƙungiyoyin bayar da agaji na ƙasa da ƙasa sun soma kawo nasu tallafi, kamar wannan daga sashen taimakon fasaha na ƙungiyar GIZ ta ƙasar Jamus, da ya ƙunshi kayayyakin kariya da na kyautata tsafta da ya kai sama da miliyan 22 na kuɗin sefa, kwatankwacin euro 34,000. Sai dai duba da yadda yaduwar cutar ke daɗa ƙamari, ɓangarori da dama na ci gaba da fargaba kan yiwuwar ɗaukan mataki na killace birnin Damagaram, muddin al'umma ta ci gaba da yin biris da matakan kariyar da hukumomi suka shimfiɗa don murƙushe cutar a yankin da ma ƙasa baki ɗaya.